Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 10. Abun mamaki, duk budirin nan kawu bai san Zara bata nan ba. Abinci kuwa kullum sai Ammi ta shigo da kanta ta kawo. Baba amarya abun na ci mata tuwo a ƙwarya, saboda haka tun da kawu ya dawo take mishi kuka wai ita ta gaji. Ni kam na gaji, zan bar gidan nan don har ga Allah ba zan iya rayuwa cikinsa ba. Yi haƙuri amarya ta, me aka yi miki har kika gaji da gidan? Share ƙwallar idonta ta yi, ta ce, wannan matar taka ba ta son zaman lafiya. Haka kawai sai ta turo yarinyar ta mai zubin mayun nan ta yi ta zagi na. Yarinyar nan har da zubar min girkin da na yi maka, wai kowa ya rasa tun da su baka ba su. Ni kam tsoro nake kada wata rana baka nan su yanka ni. Rungume ta yi jikin shi. A'a, ki bar ni da su, zan hukunta su kuma ba za su ƙara shiga rayuwarki ba. Ke da gidanki? Ai in kin ce na kora su sai na kaɗa su. Mm, ka bar su, za su ce na yi musu munafurci an kore su. Ni ina son zaman lafiya tare da su, suna bani tausayi. Shikenan zan bar su, amma zan gargaɗe su a kanki, don ba za su takura miki ba a cikin gidanki. Yanzu dai zubo min abinci na ci. Bayan ya ci abinci ya yi wanka ya nufi ɗakin mama. Ta idar da sallah a lokacin tana tasbihi, ya shigo bata ko kalle shi ba, ta ci gaba da tasbihinta. Ke Madina, kwana biyu ina ɗaga miki ƙafa, daga ke har shegiyar ‘yarki za ku takura wa amaryata? Kar ki ga na yi sanyi ki yi tunanin tsoronki nake ji. Wallahi daga ke har ita Zara zan azabtar da ku fiye da tunaninku akan matata. Daga haka ya fice a fusace. A tsanake mama ta bi shi da ido har ya fice, ta girgiza kanta, sannan ta mai da hankalinta kan karatun Alƙur'ani da ta fara. Ranar da su Zara suka dawo, sun dawo da 19 ta arziki daga Jos. Kayayyakin sawa da makamantansu duk sun samu, ga kuɗin da aka basu. Mama ta yi farin cikin dawowar Zara gida, don kuwa kullum sai ta yi kuka idan ta tuna Zara. Sun koma makaranta lafiya, tare da ƙara mai da hankalinsu a karatunsu, bot Almunawwara da kuma Imam Malik. Zara ta zamo zakara, don yanzu ana matuƙar ji da ita cikin sukul ɗinsu. Sam ba ta shiga sabgar kowa in ba ƙawarta Badi'a ba, amma duk wanda ya shiga sabgarta ba ta ƙyalewa. Ɓangaren mama ta ci gaba da suyar masarta a kasuwa, kuɗin kuwa tana adana shi saboda gaba, don a halin yanzu babu abin da ta nema ta rasa. Abinci za a kawo tun daga breakfast, lunch har dinner daga gidan Ammi. Sun ɗauke su tamkar jininsu, hakan ya sa damuwar mama ta ragu. Uwa uba yanzu babu wata alaƙa tsakaninta da kawu, sai a share watanni 2 ba su haɗu ba, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Lokaci ɗaya daga ita har Zara suka murmure, jiki ya ƙara kyau. Baba amarya ma dai ba ta shiga sabgarsu saboda bata samu damar hakan ba, amma ƙudurinta yana nan dangane da su. Tufafi ma dai ba su rasa ba, saboda abban Badi'a yana saya musu. School fees kuwa already yaya Ishak ya biya mata har kammala junior studies nata. Wasu lokutan in ta zauna ita kaɗai babu abun da ke faɗo mata sai yaya Ishak, wanda a halin yanzu bata san yaya yake ba, ko yana lafiya ko akasin haka. Takan yi mishi fatan alkhairi domin kasancewar shi haske cikin rayuwarta. Sanadiyar shi yanzu ta samu wayewa fiye da da. Addu'a kullum cikin sallolinta ba ta mantawa da yaya Ishak, tare da fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Bahaushe ya ce sannu sannu asarar mai rai. Yanzu haka Zara sun kammala JSS 1 ɗinsu da sakamako mai kyau mai haskakawa. Kowa mamaki yake yadda Zara Kuru ta zama popular cikin school ɗin. Duk da cewa lokacin da ta zo makarantar she is nothing but a stupid girl and now she shines everywhere. Ga ta dai yarinya ce amma akwai ƙwaƙwalwar manya. Hakan ya sa ta samu farin jini da ɗaukaka, kama daga 'yan uwanta students, seniors ɗinta, teachers ma ba a bar su a baya ba. Hakan duk da taimakon Uncle Hashim da kuma aminiyarta Badi'a. Yau rana ce ta musamman da aka ware a cikin makarantar Almunawwara Academy, kamar yadda ya kasance cikin tarihin makarantar. Duk shekara akan gudanar da bikin yaye ɗalibai, Speech and Prize Giving Day. Ko'ina na makarantar ya ƙawatu, kasancewar makarantar ta 'ya'yan masu hannu da shuni ce.
A nan aka fara gabatar da programs da ke a ajanda na taron. Cikin programs ɗin akwai drama show da wasu students za su gabatar. Drama ɗin an shirya ta ne only to motivate the students. Cikin lokaci MC ya sanar da ajanda na gaba, wanda shine drama show. Wani curtain da ya kasance tamkar decoration na ga an yaye, babu abin da ya bayyana, sai jerarrun seats da akalla za su kai 30 daga can baya. Ta gaba ɓangaren hagu kuwa akwai evidence box, sai kuma ta can tsakiya kujeru biyu da kuma tables biyu. Ɗaya ɓangaren by the right side hand wasu kujeru ne da ke facing waɗannan seats, sai kuma can jikin bango babban tebul da wata lallausar kujera. Haka wajen ya tsaru. Babu ɓata lokaci jama'a suka fara shigowa suna zama a waɗannan seats ɗin. Badi'a ce da kuma Khalid suka shigo cikin kayan lawyers ɗauke da files a hannunsu. Suna zama sai ga Umar ya shigo ya tsaya near the evidence box. Maryam kuma ta zauna a seat ɗin da ke facing mutanen by the right hand side. Unfortunately, sai ga Zara well dressed in judge's dress. Ga kuma wasu sanye da kayan police na biye da ita. A hankali take takowa har ta iso seat ɗin da aka tanada domin ta. Kowa a lokacin ya miƙe har sai da ta zauna. Sannan ɗaya daga cikin police ɗin ya miƙa mata files da sauran abubuwa gabanta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ciro glasses ɗinta ta sanya. Na ce, "Masha Ar-Rahman." Files ɗin ta fara buɗewa, sannan ta umarci Muhammad da ya karanto cases ɗin da suke da shi. Cikin harshen Turanci ya fara magana a nutse. Case na farko, ana zargin Malam Uba Idi da safarar 'yan mata da kuma miyagun ƙwayoyi, tare da lalatawa wata yarinya da ta zo kamfanin shi neman aiki, wacce a halin yanzu ta mutu. Case na biyu, ɓarayi guda uku, Dauda, Muhammadu, Idris da shiga gidan wani attajiri don sata, daga ƙarshe har ta kai ga kashe mutumin da ahalinsa. Daga haka ya ɗan rusuna sannan ya zauna. Zara da ta make ta ce, "Su waye lauyoyi?" Badi'a ce ta fara tashi haɗe da rusunawa. "Sunana Barista Badi'a Kabir, ni ce lauyar wanda ya yi ƙara." Sannan ta rusuna ta zauna. Khalid ma ya miƙe. "I am Barista Khalid Umar, I am for Defense Counsel." Daga haka ya rusuna. Cike da ƙwarewa suka yi zaman nan tamkar dai a court ɗin gaske suke gudanar da shari'ar. Sannan aka yanke wa masu laifi hukunci daidai da laifinsu. Daga nan aka sauke curtain. Manyan baƙinmu appreciated the drama, sannan sun ba da kyaututtuka da dama wa waɗanda suka yi wasan. Yayin da wasu suka ware kyauta ta musamman ga Justice Zara Kuru, wacce ta matuƙar burge mutane da dama. Haka aka ci gaba da gabatar da programs har aka kammala, daga nan aka fara raba prizes. Zara ta karɓi prizes sosai ita da Badi'a. Irin prizes ɗin da ta karɓa ya sa a wajen wakilin gwamna ya bata kyautar garin kuɗi har 100,000. Haka sauran jama'a suka yi ta mata kyaututtuka na ban mamaki. An yi taro lafiya an gama lafiya. Lokacin tashi Abba ya zo ya ɗauke su sai gida. Mama da Ammi sun yi matuƙar alfahari da 'ya'yan nasu, amma duk wannan sha'ani da ake yi kawu da amarya babu wanda ya sani. Shaye-shayen kawu kuwa sai abin da ya ƙaru. Dabar su ma ta dawo tamkar dai da. Yanzu kuwa har shiga cikin gida suke yi saboda samun dama daga baba amarya. Ranar Monday suka je makaranta. Principal ne ya aiko a kira mishi Zara Kuru. A tsorace ta fito daga class ɗinsu ta nufi ofis ɗin principal. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga bayan ya bata umarnin hakan. "Good morning, sir." "Morning, Zara. How studies?" "Alhamdulillah, sir. I was informed that you want to see me." Ba tare da ya bata amsa ba ya ɗaga phone ɗin shi ya kara a kunne. Bayan wasu sakanni aka ɗaga. "Assalamu alaikum." Ba a jin me ake cewa daga ɗayan ɓangaren, daga bisani ya miƙa mata wayar. Ba tare da ta san wane ne ba, cikin muryarta mai daɗin sauraro ta yi sallama. A lokacin kuma principal ya fita daga ofis ɗin. Jin muryar cutie shi ya sake wani murmushi mai ɗan sauti. "Wa alaikumus salam, cutie yaya." Bata san lokacin da ta cilla wani ihu ba saboda farin ciki, sai kuma hawaye shar. "A'a, cutie yaya, kuka kike yi? To shikenan, let me hang up the call. I won't call again." Da sauri ta share hawayenta kamar tana gaban shi. "I am sorry, yaya Ishak, kukan farin ciki ne. Ina kwana, ya karatun?" "Alhamdulillah, cutie, ya mama?" "Lafiyar ta ƙalau, kusan kullum sai ta yi jajenka." "Ayya, ki gaishe ta, zan aiko muku saƙo insha Allah." "To yaya, mun gode, I thought har ka manta da mu." To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.